Bari muku da Hausa yadda za ku gane, tun da Hausa ne suka haife mu. So da dama idan ka aje buhun shinkafa a gidanka, ka zaunar da matarka ka ce mata, to gwangwani nawa muke ci? Aka ce kaza, to kaza kaza. Idan labari ya shiga ƙasa Hausa sai a ce ai yana da ƙididdiga, ai abin ba zai albarka ai. Ko kun fahimci irin wannan? Irin wannan ne Ibn al-Munayyir yake cewa Annabi yana yin irin wannan ƙididdigar, kuma Imam al-Bukhari ya kulla babi dan ya nuna maka cewa yin irin wannan ƙididdiga ba ta kwashe albarka abu, a gudanar da abu ne a bisa tsari. Shi yasa komai ku rinka yi a bisa tsari. Masallaci kun nemi taimako kun tara 10,000, to nawa ake buƙata a lokaci kaza? A rubuta, a sanar da jama'a yanzu saura kaza. A rinka yin irin waɗannan ihsa'iyat din a gidanka, ya zama kana da kan gado game da me kake kashewa a wata guda. Idan ya ƙaru ko ya ragu, ka sanya za ka fuskanci abu. Galibi waɗannan iyayenmu waɗanda suke 'yanci rani ne, in suka ga ana haka sai su ce ai wannan boko ne, ai wannan rashin dogaro ga Allah ne, ai wannan kaza ne. Amma a'a, haka ne abin da yake daidai. Rayuwarka ta zama a bisa basira. In ka siyo buhun shinkafa, ka san a cikin wata kwana nawa zai yi, a wata nawa zai muku, katan ɗin omo kwana nawa zai muku, man shafawa yaya, komai ya zama a bisa tsari ne. An fahimta jama'a? Wannan shi zai gudanar maka da al'amari a bisa albarka ɗin, ba wai kai a rinka gudanuwa babu tsari ba jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai malam yake cewa balil kitab.